Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya, kashi na 7. Ta buɗe idonta a hankali, bata gano inda take ba, sai ta mayar ta rufe. Ko bata tambaya ba ta san ne lahirar da ake ambato. Ta ƙara buɗe su, sai a nan ta lura ashe ba ita kaɗai bace, mutane biyu ne a tsaye a kanta. Ɗaya sanye da kayan likitoci, ɗaya kuma irin na masu aikin hukuma. Suka mata sannu, ta amsa a hankali. Likitan ya fita, ɗayan ya ce, "Ya jikin naki?" Ta kalle shi sosai amma bata gane shi ba, amma ta gane ba ɗan ƙasarsu ba ne saboda yanayin Hausarsa. Ya ce, "Mamanki ma tana kwance ta samu bacci." Ai a lokacin ta ji hankalinta ya ƙara kwanciya. Kamar ya san abin da take tunani ya ce, "Nan asibiti ne, ni ne na ɗauko ku na kawo ku. Ki kwantar da hankalinki." Ta kasa cewa kanzil, illa dai ta kura masa ido. To idan nan asibiti ne, kenan bata mutu ba? Kenan ba za ta je ta tare da Mamadu ba? Shi kenan labari ya ƙare, an rufe littafin ƙaddara. Kawai sai ta soma kuka, kuka mai yawa da bata fatan sake irin shi a duniya. Mutumin yana tsaye a kanta har ta ƙare kukanta ba tare da ya ce mata kanzil ba. Ya ci gaba da latsa-latsan waya a hannunsa. Kwanansa 2 a asibitin ya zo ya ɗauke su ya kai su wani gida, ya tara su ya ce, "Ni sunana ASP Muktar Badamasi, ni mutumin ƙasar Najeriya ne. Na san za ku yi mamakin gani na cikin lamuranku bayan ba ku san ni ba. Ina ƙarƙashin wata ƙungiya ne ta kare haƙƙin ɗan adam. Sai bincike da sanin makamar aiki ya kawo mu ƙasar Nijar. Kwana na 3 a garin nan aka kawo mu rahoton da aka yi don neman tozarta wasu. Abin har yana neman ya zarce da kisa. Allah ya taimaka muka iso, duk da dai an kusa makara. Amma so nake na san menene ainihin matsalar. Because saboda irin ku irin ku muka buɗe wannan ƙungiya. So nake na san gundarin al'amuran don mu san yadda za a shawo kan matsalar." Mamma ce ta kwashe labarin komai ta gaya masa tana kuka, ta ƙara da cewa, "Na rasa tun farko abin da muka yi wa Ilyasu mai zafi, na rasa wannan ƙiyayya." Wani mamaki da ban haushi ya mamaye zuciyar ASP Muktar, a fusace ce, "In this era? A wannan zamanin, a wannan lokacin da ilimi ya shigo, a ce har akwai still masu duhun kai da camfe-camfe da za su tara mutane wai duk a dalilin maita? This is absolute nonsense. Za mu neme shi yanzu, zai ga sammaci sai an bi muku haƙƙinku." Mamma ta girgiza kai tana murmushin takaici ta ce, "Ka san wane ne Ilyas Talaberi kuwa? Kar ka soma dan ba za ka iya yaƙi da shi ba, yaƙin da ba shi da amfani mu zo muna wahalar da kanmu. Daga baya zo ya sa a ɗaure mu ko kashe mu. Ka bar shi ma ya ji da mutuwar gudan jininsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamma ka banni da miki." Ta yi kuka, ta yi kuka har ta gaji, sannan ta ce, "Ni yanzu taimako ɗaya zaka min, kamar yadda mu gida Najeriya na roƙi ɗan uwana gafara. Zaman Nijar ba namu ba ne." Rukayyatu bata ce komai ba, magana wahala take bata. Tunanin ta ɗaya ne, za ta ɗau fansa ga mutumin da ya rayuwar ta kisan gilla. Ya yi mata kace-kace saboda fin ƙarfi. Ya handame mata dukiya, ya bata tana watan gariri a duniya babu gata. Tana jiran wata rana ta ɗaukar fansa akan Ilyas Tallaberi. ASP ya yi iyayen da zai iya ya roƙe su amince da shawararsa, suka ƙi. Ya alƙawarta musu mota da za ta kai su har cikin garin Kano, a haka aka kwana. Washe gari mota ta iso, ya rako su har bakin motar. Ya ce a raka su tsohon gidan su ɗauki abubuwansu masu muhimmanci wanda ba su ƙone ba. Har suka ce a'a, sai Rukayya ta tuno takardunta na makaranta. Ta ce a biya za ta ɗauka. Duk abin da ake idansa akan Rukayyatu, sai yakan lalace a kallanta. Yana tunanin idan ta sami ingantacciyar rayuwa yadda za ta koma. Sai ya raya a ransa ina ma za su yadda ya taimake sa irin taimakon da yake niyyar ba su. Yana kallo suka kama hanya bayan ya taimaka musu da kuɗin guzuri. Cikin ikon Allah suka biya ta tsohon gidansu. Takaddunta da ta haɗa waje ɗaya suna nan, ba abin da ya taɓa su. Ta ɗauka tana mai fatan kar Allah ya ƙara dawo da ita garin Niyami. Kano, Nigeria. Sai da suka kwana suka yi sannan suka shigo birnin Kano. Jalla babba Hausa, Kano tumbin giwa, yaro ko da me ka zo an fika. Mamma ta kwatanta gidansu wanda ya zamo gadonta ita da yayanta a unguwar Kawo. Har ta mutu ba za ta taɓa mantawa ba duk da sauye-sauyen da aka samu. Lokacin da suka iso ƙofar gidan sai jikin Mamma ya ƙara sanyi, tana fargabar shiga saboda abubuwa da dama. Da farko irin rabuwar baram-baram da aka yi, na biyu gidan da ta ga ya ƙara lalacewa. Tun da can yayin da ta san ma'aikacin wani kamfanin inshora ne, ta san yana cikin rufin asiri, amma shekaru sun ja komai na iya faruwa. Ta fito daga motar da kyar saboda ciwon da ke kafarta, Rukayya tana binta a baya. Akwai wani shago a ƙofar gidan, wasu na zazzaune akan benci. Tsayuwar mota ya sa hankulansu ya dawo kansu. Mamma ta dingisa kafarta tana dusar gidan, sai ta hango wani shi ma yana ƙoƙarin shiga. Sai aka yi curko-curko, kowa yana yi wa kowa kallon sani. Ya nuna ta da yatsanta cikin mamaki ya ce, "Wa nake gani kamar Ramlatu?" Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe da kuka tana mai durƙusawa daidai kafarsa ta ce, "Yaya, ni ce, ni ce Ramlatu, ka yafe min, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana kuka yana kuka, ya miƙar da ita ya ce, "Tashi mu shiga ciki, ai yau ranar farin ciki ce." A tsakar gida matar Harira ce ke alwala a bakin famfo. Ta gama tana ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalinta, mai gidan ya shigo yana sharɓi. Gaban ta ya yanke ya faɗi, ta dafe ƙirji ta ce, "Baban Ali, lafiya?" Ya share hawayensa ya ce, "Addu'a ta ce ta karɓi yau. Allah ya dawo da Ramlatu gida, Allah na gode maka." Harira ta bi su da wani lalataccen kallo na kaskanci, sannan ta ja wani matsiyacin tsaki ta ce, "Amma baban Ali, ka ɗauki alhakina. Ani na zata wani babban al'amari ne ya faru nake ƙoƙarin jajanta maka. Sai ka ce fitsararriyar kanwarka da ta guje ka akan auren mai kuɗi, ta ƙare mata ta dawo gida. Ai mutu ne muka samu labarin miji ya mutu bai bar mata ko sisin kwabo ba. Shine yanzu ta dawo har da guzurin ya? Gaskiya Ramlatu kin yi karkon kifi, daga ruwa kin koma wuta." Wani abu mara daɗi ya sauka wa Mamma a rai. Harira ba baƙuwarta bace, ta san ta sarai, sai ta sun da kai bata ce komai ba. Baban Ali ya dubi Harira cikin ina ya ce, "Kin ji? Kin ji ko Harira? Ba na son ɗiban albarka. Mutane sun duro yanzu sai ki soke su da rashin mutunci? Haba Harira, haba."
Ya shigar da su wani falo jikinsa a sanyaye. Rukayya ta sai rarraba ido take gani take matan nan za ta yi musu duka. Shi ya kawo musu ruwa ya sa aka siyo musu abinci dan babu a gida. Harira na tsakar gida tana ta habaice habaice. Bayan sun nutsu ne aka yi hira yaushe gamo, suka yi labarin rabuwarsu, aka yi kuka, aka share hawaye, aka yafe wa juna. Yayin da ta yi labarta mata shekarun baya aka kore shi daga aiki, ba fansho ba garatuti. Yanzu ma gidan nan ya raba shi kashi uku, ya ba da hayar kashi biyu. Baya aikin komai sai buga buga. Harira ce kashin bayan gidan. Dan ita ke sana'a waina take kuma sayar da kayan masarufi. A haka aka samu aka tura babban dan nasa Alzari yake karatu. A ranar dai a wannan falo suka kwana. Ɗakin da ke tsakar gidan a nan Harira ta zuba kajinta take kiwo. Baban Ali ya sa kafinta ya nemo tsohon silin ya raba ɗakin biyu, domin Harira ta ce bata ga uban da ya sai ya kwashe mata kajinta ba. A wannan rabin ɗakin a nan Mama da Rukayya da suka koma zama. Wata irin rayuwa suka fara mara kan gado, sai Rukayya ta kasa ganewa, shin a cikin halittu akwai marar imani irin mutum ɗan adam? Ita dai Mamadu kaɗai ta sani mai imani, shi kaɗai ta sani mai taimako, amma ragowar duk mata talaka gare su. Wai shi kenan idan baka da shi da kai da banza duk ɗaya? Mutane suna tuna lahira kuwa? Inda zaka je kai ɗaya sai dai halin ka ya cece ka? To menene duniya kai da zaka tafi ka bari? A gidan baban Ali a tsangwame suke, abinci ma sai an ga damar basu. Duk wata kyautatawa da za su yi a banza a wajen Harira. In ka gansu kamar almajirai, babu kulawa. Babu abin da ke ɗaga Rukayya ta hankali irin ciwon uwar da ke kafarta, har yanzu ya ki warkewa. Sun je asibiti amma abin har yanzu shiru. Mutane biyu ke haya a gidan, akwai wata mata da mijinta 'yar jihar Neja, sai kuma wata baba 'yar tsohuwa da mai kula da ita a wani ɓangare, amma duk tsakar gidan ɗaya ce. Wani abin al'ajabi shine duk tsangwamen nan da rashin gata da suke ciki, sai zamto Rukayya tana da matuƙar farin jini. Samarin unguwa kamar an sa musu ita gasa, daga wannan yayi sallama sai ka ji wani ma. Wannan abu yana ƙona wa Harira rai, ita mai 'yan mata a gida. Gaba ɗaya sai annurin fuskar ta ya canja. Dan tsananin cin fuska sai ta ce wa ɗan aikin, ka ce wa abokin sanar ta tana can ɗakin kaji ya shigo ciki su tsadanci. Wannan magana tana bakanta wa Ruqayyah da Mammarai. Ruqayyah takan yi kuka tana kallon mutuwa matsayin babban abin tonon asiri. Oh, rayuwa, yau ina babanta, yau ina Mamadu. Harira mai waina wata irin mace ce mara daɗin zama, ko mijinta bai ishe ta kallo ba saboda yanzu ba shi da shi. Idan ta zauna suya waina kuwa ko sallah ba ta tashi, ta fi ganewa idan ta gama sai ta jero su. Ranar wata Asabar tana cikin suyarta sai aka doko sallama. Ta leko daga 'yan langalangar da ta kewaye sai ta yi ido biyu da Anti Saude. Aiko ta zumbur ta miƙe tana kwala wa ta kira kamar za ta fasa musu dodon kunne. Dan ubanki fito ki taya ni suya. Kin dandaɗe a ɗaki kamar mucijiya, wato ni wuta ta ƙarasa ni ko? Dodon iyayenki idan na mutu zan ga uban da zai ciyar da ku, tunda naki uban ya zama allazi wahidin. Ta tafi da sauri ta je ta taro baƙuwar da ba tata ba. Anti Saude, yau kike a garin in ji maki baƙo? Anti Saude jikar baba ya tsohuwa ce ta gidan. Yar gayu ce ta kin karawa, za ta kai shekaru 35. Ba ta da aure, ba ta kuma taɓa aure ba. Gogagge 'yar duniya ce mai tashe da naira don mota hawa mabi gare ta. Mareniya ce gaba da baya, dan babu ya tsohuwar nan ita ta haifi babanta, kuma ita kaɗai ta rage mata. Babu wanda ya san takamaiman aikin mai Anti Saude take, amma kuɗi ba sa yanke mata. Zama take a gidan kanta, sai dai takan zo wa kakarta ziyara akai-akai, har ta ɗan kwana biyu tana mai kawo mata abin buƙata. Kuɗin haya gidan ma ita ke biya. Tsohuwar nan ta yi ta yi ta dawo da ita hanya, abin ya faskara, sai kawai ta bi ta da addu'a. Anti Saude mutuniya Harira mai waina ce saboda akwai sakin hannu kamar bata san ciwon kuɗi ba. Da yake kuma ita Harira kaska ce raɓi mai jini, sai ta manne mata. Yar gajeruwa ce mai ɗan kauri ba da yawa ba, fuskar ta kadaran kadahan. A ranar ta yi shigan wani leshi fari tas mai manyan huda-huda. Ba ta yi masa shafi ba, don haka ana hangen mafi akasarin halittar jikinta. Ba ta yafa mayafi ba, dama haka take yawo. Harira ta yi sauri ta ɗauko kujera ya tsuguno. Ta yi kiɗanta Isiyaku ya siyo mata lemon roba Coca-Cola. Harira ta ce, lafiya kuwa Anti Saude, na yi cige ki har na gaji. Fuskar ta falfara'a ta ce, wallahi Harira wata 'yar tafiya ce ta kama ni, amma yanzu na dawo har sai kun gaji da ganina. Harira ta ce, haba, ko da na ji. Bari na ɗan ɗebo miki wainar ki ɗan taɓa. Sai a lokacin ta kula ashe Bilkin bata kama mata suya wainar ba, har ta kan tandar ta soma ƙonewa. Ta kwala mata kira, Bilkin ta fito tana yatsuna ta ce, wai ki umma, mutum na baccinsa ba za a bari ya huta ba. Harira ta aiko mata da tagwayen dakuwa da yatsunta 10 ta ce, ubanki, ubanki na ce. Idan bacci rana abin yi ne ni uwarki in zauna in yi mana. Amma idan ne ki hanjin cikin ki zai bari ki rintsa, tunda ubanki bai sanya nemo ba kin ga ai ni dole na hana idan nawa bacci. Za ki ƙara sake zuwa mata ko sai na zo nan na mai da ke abin kwatance? Bilki ta ƙarasa tana gungunai. Ba daɗewar Rukayya ta fito daga ɗakin su, fitsari ya matse ta, za ta je ban ɗaki. Sai ta ɗauki buta, Harira ta daka mata tsawa ta ce, ke tinkiya uwar tumbele, ina zaki? Ta ce, saɓani na kabiɗa zan yi sayi. Ta ce, sahanin daga lahira ubanki ya aiko? Ajiyan buta ta, ‘yar Allah ba ni kawai. A sanye ta ajiye ranta ɓace ta koma ɗaki. Ba taɓa yi mata irin wannan zagin ba a duniya. Anti Saude tana kallon saranta bai mata daɗi ba. Ta share ta ce, ina kuma kuka samu ɗan Nijar? Ta ce, wasu ‘'yan alaƙaƙai ne talauci ya koro suka zame mana ƙarama ƙarama. Tunda uwata ta halice ni ban taɓa ganin masu daudar talauci irin wayannan ‘'yan hauren ba. Anti Saude ta gida kai ta ce, amma kuma yarinya kyakkyawa da ita, daga gani za a ci kasuwar ta musamman a Kano. Ba kanan mutum da san faran mace. Ran Harira ya ɓaci amma bata nuna ba, ta tsana ga ana yaban kyawun yarinyar. An yi wajen tsawon wata 8 suna zaune a gidan da daɗi ba daɗi, sai dai mama bata cika lafiya ba. Sai Rukayya ta fito mata da tabarma tsakar gida ta sha iska. Harira a ranar ta gama suya wainarta tana zaune a ƙofar falonta tana zuƙan madara Peak saboda aikin gaban wuta. Bata ce musu ci kanku ba, illa ma ta ware rikoda ta saka kasa ɗin waƙa na Barmani Coge. Sai abin kuma ya zama habaici, ta fara bin waƙa a shagubance.
Kai ku kama sana'a mata, ko don ku huce takaicin zamani. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a aiye, ai ƙuli-ƙuli ko ai ƙosai, ai furan madu ko ɗan wake ko dada ko aka samu ma'ayi. Lale, lale maraba da ke zinariya. Aiye kiɗa na sana'a mata, macen da ba ta sana'a ta bani. Lale, lale maraba da ke zinariya. Banda sakare ban kaurar banza, mata suna ta sana'ar nema. Ta sai da gulma ta sai tabarma, kullum asin da asin sai ta ara. Lale, lale maraba da ke zinariya. Su dai ba su ce komai ba, bata kai ga ajiye gwangwanin ba yara suka shigo suna oyoyo yaya Ali ya dawo. Harira ta biye musu cikin farin ciki, tana ƙaunar ɗanta Ali. Sai gaisa tana mai ƙorafin bai kira a waya ba an shirya masa abin sauka an kuma gyara masa ɗaki. Sai a lokacin ya lura da baƙuwar fuska suka gaisa. Uwar ta masa bayaninsa a wulaƙance, ya ƙara gaida mama ya mata sannu da ƙafa. Washe gari ya fito daga ɗaki, Rukayya tana zaune akan turmi ta gaishe shi. Ya gaida Harira ta bashi karin safi. Abinci yake ci amma kamannin yarinya sun ɗauke masa hankali. Wannan da a makarantarsa take ABU Zaria da yanzu an sa gasa a kanta. Ai ƴan clique ɗinsu kaɗai sun isa su faɗa a kanta. Da zai wuce ce ta zo ta gyara masa ɗaki, ta ce to. Ɗakin nasu ba wani babban ɗaki ba ne, irin dai na samari masu son gayu. Fastoci ne a manne a bango manya-manya na bal na club ɗin Real Madrid. Ta gyara ko ina fes-fes, wajen gyaran kayan kallo ne ta ci karo da fina-finan batsa kala-kala. Gaban ta ya faɗi, gashi mai kirki a fuska, sai ta yi sauri ta mayar ta bar ɗakin. Wata irin yunwa Harira take barin su da ita, su rasa inda za su sa kansu. Mamma ta fi ɗaga Rukayya ta hankali saboda ita ba lafiya ba, kafin nan na matsa mata. Mamma kan yi kuka ta ce, "Rukayya ta bango ya faɗi, Mamma da babu ko gawarsa ban sa ido na ba." Irin wannan maganganu kan sa su shiga tashin hankali. Ranar da yunwa suka kwana. Da daddare Rukayya ta kasa bacci tana ta murgususu. Sai jin an buɗe ƙyauren ɗaki, ta tashi zumbur, Ali ne. Ya yi mata magana raɗa-raɗa. "Baki bacci ba kina jin yunwa ko?" Ta gyaɗa masa kai kamar ƙadangarwa a tsorace. Ya ce ta biyo shi ta karɓa. Ta bi shi, abinci ya bata ya ce, "Duk sanda yake jin yunwa ki zo ki gaya min kin ji?" Ta ce to. Cikin murna ta kai wa Mamma suka ci suka ƙoshi suka yi kat. Tunda ta zo Kano bata taɓa cin abinci ta ƙoshi irin ranar ba. Wani irin daɗi ya mamaye ta, ta ji ƙaunar al'aranta, har da nama. Dama a Kano akwai mutane masu kirki da za su ba wa mutum abinci? Duk gidan ta daina ganin mutuncin kowa sama da Ali. To sai halayya lallaɓo ya ba wa Rukayya ta abinci ya zama wa alfarilla. A lokuta da dama kuma sai ya ce ta zo ta gyara masa ɗakinsa, ko kuma ya kira ta ya ce su yi hira. A lokuta da dama sai yakan kama hannunta, ko ya ce zai taɓa naɗaɗɗen gashinta mara gyara, sai ya ce ba ta son kulawa da shi. Ranar har sabulu ya so mata wai ta wanke, ta yi ta murna. To ita bata saba da hakan ba, sai takan nuna masa ba ta so ya taɓa ta. Sai ya fushi ya ce bata ɗauke shi ɗan uwanta ba. Da yake ita ba wai tana da wayo ba ne ba, bata ɗau hakan a matsayin gagarumin matsala ba. Ita dai tsoronta so da dama kar ta je ta ɓata masa rai ya hana su abinci, saboda irin gigita da yunwa take jefa su a ciki. Mama bata kawo komai ba saboda yanzu ta lafiyar ta ma take. A asibiti an ɗora ta akan magunguna masu sa bacci da kasala, kuma yanzu Rukayya take mata. Ali ya gama gajeren hutunsa, a cikin yawon Rukayya ta alƙawura da dama, a ciki har da yana santa kuma zai daɗe ba zai dawo ba. Rukayya ba wai son Ali take ba, a zuciyarta babu wani gurbi da ta bari na so. Kawai dai Ali shi kaɗai ne yake nuna masa ƙauna tun dawowarsu, hakan yasa ta bashi matsayi daban. Bayan tafiya Ali da sati 4 ya dawo, wannan dawowar ta Ali ita ta canza salon rayuwar Rukayyatu. Dama an ce hau ba ta wuce ranar ta. Harira ce ta jefi Rukayyatu da kalmar karuwanci. Mama ta gaji ta tanka suka yi cacar baki. Cikin kuka Mama ta ce, "Ni ban san me ne mutane suka tsane ni suka tsana ahalina ba. Wai Rukayyatu ce karuwa? Karuwa fa." Dan tsabar bakin ciki sai kawai ta yanke jiki ta faɗi. Faɗa irin tashin hankalin da ya biyo baya daga Rukayyatu, alhar baban Ali zuwa Zaria asibiti abu ne da ba zai labartu ba. A asibiti aka gano tana ɗauke da cutar diabetes, aka bata gado sai caca kuɗi biyo baya. Rukayyatu bata ajiye ba, bata ba wani ajiya ba. Gashi zaman asibiti na neman gagarar su. Baban Ali da Ali suke buga-buga, kullum zare tsakanin gida da asibitin. A lokacin ne Ali ya cimma burinsa akan Rukayyatu. Ya nuna mata cewa babu mai ƙaunarsa kamar shi, ko bata da ɗan uwan da ya wuce shi. Shi ke bata kuɗin abincin da za ta kai asibiti da kuma na mota. Da hilata da yaudara irin tashi ta ɗan boko, sai da ya san yadda ya ci galaba a kanta. Sai ya lallaɓa ta da ta yi shiru kar ta gaya wa kowa, idan ta faɗa ba zai bata kuɗin zuwa asibiti ba. A wata rana aka rubuta wa Mama allurar insulin da za a mata, babu kuɗi babu dalilansu. Haka ta garzayo gurin Ali ya yi amfani da ita ya bata kuɗin a hannu, 2,500. Ranar ta ji kamar za ta mutu dan baƙin ciki, ji ta ina ma ba a halicce ta ba. Haka ta isa asibiti a galabance. To amma abin da ya fi ruɗa ta shine Mama bata kan gadonta. Da ta tambayi na kusa da gadon ina mai gadon, sai aka ce mata ai bayan fitar ta kaɗan matar ta cika. Wani abu ne kamar walƙiya ya gifta ta idanta, daga nan ta ji ɗif. Waɗanda suke zaman makoki su ne suka ba da labarin cewa kwananta 7 bata san inda kanta yake ba. Tana ta ƙirga kwanakin da za ta mutu bata mutu ba, sai take kallon mutane wai ko suna jin yadda take ji kuwa? Amma me? Ta san ba za ta zauna a gidan nan ba, dole ta samu mafita. Mamma na da kwana 60 a ƙasa sai ciki ya bullo mata. Abin ya faru ne kamar almara, tunda aka yi mutuwan nan ba ta fitowa. Ali ya dawo hutunsa, ta kula ko harkar ta baya shiga, bata wani damu ba. Baban Ali ne ya shigo bazar bazar a fusace, ya tarar da Harira tana kullun sukari ya ce, "Wai ki Harira, yaushe zaki saka ido akan ƴaƴanki?"
Wannan yarinyar Bilki daga yau wannan ya zo sai wani. Tunda ba karatun za ta yi ba, ki ce na ce ta tsaye da miji. Su biyu tana rubuta jarabawa fita daga sakandare ta kasa taɓuka abin kirki. Ki gaya mata aure zan mata wallahi. Abin ita ma yana damunta, sai aka dace ta ce, wannan al'amari na Bilki akwai sa hannun makiya. Jifa yaran nan kwanaki ɗan gidan Alhaji ya zo kamar gaske, amma daga cewa ya fito ba amo ba labari. Ya ce a fusace, kin bar suna yawan tazubar ya ko zai aure ta. Sai na yi magana ki ce ke yake ciyar da gida. Ni menene ban yi miki ba lokacin da ina da shi? Wallahi tallahi in dai haka arzikin mace yake to Allah ya wadaransa. Ki ce na ce tafi da miji. A to. Kafin ta bashi amsa sai an ta Sauda ta fito, dama ta zo jiya. Aka gaisa. Suna cikin gaisawan ne sai Rukayya ta fito ta gaishe su ta shiga ban ɗaki. Baban Ali bi ta da kallon tausayi, yana ƙaunar yarinya, yana tausayawa maraicinta. Ya kudirce a ransa insha Allah sai inda ƙarfinsa ya ƙare zai kula da ita. Anti Sauda ta bi ta da kallo har ta ɓace, cikin sauri ta ce da Harira, "Wai me yasa ba kya lura ne? Yarinyar nan ciki gare ta." Harira da ke zaune ta miƙe ta ce, "Wani irin ciki kamar wasan kwaikwayo?" Baban Ali sai ji ya gagara tsayuwa, gabansa yana faɗuwa, ya kalli Anti Sauda rai a bace ya ce, "Haba Saude, kamule yarinya kamar wannan da ko fita bata cika yi ba." Ta katse shi da cewar, "Wallahi baban Ali yarinyar nan ciki gare ta, amma bari ta fito." Kawai sai Harira ta rangada guda ta ce, "A hayye, abin ɓoye ya fito fili. Har aka dinga zagi na wai bakin ciki na ne ya kashe Ramlatu dan na ci diyar ta karuwa. To ai gashi nan." Baban Ali gaba ɗaya jikinsa a sanye yake, ba don kuma ba sai dan yarinya ya ga suna mutunci da Ali. Ranar har ya ga ta fito daga ɗakin sauyi ta je gyara, har ma ya tsawatar masa akan hakan. To tunda aka ce ciki sai zargin sai darsa akan Ali, dan yarinya ba wani fita take ba. Amma dai ya zuba ido. Rukayya tana fitowa Harira ta rufe ta da duka ta ce, "Uban waye yi miki ciki?" Baban Ali ya fincike ta ya ce, "Dalla malama ki bari abin cika mana. Yanzu haka ma abin a gindin ki yake." A fusace ta ce, "Ban gane wannan bakin da ka ja ba, fasara min. Yarinya ta yo cikin kwararo ce ba za a dake ta ba. Na tabbatar da Bilki ce yau sai dai na ɗau cikin ne goyen sa wata 9. Idan na yi na sa mata Bilki domin kuwa ka kashe ta." A nan baban Ali da Anta Saude suka lallaba Rukayya har ta faɗa musu cewa Ali ne. Baban Ali ya jingina da bango, hasashensa ya zamo gaskiya. Ya sa a kira masa Alin, Harira na cewa, "Ji munafukan yarinya algunguma, abin kaina zai kare? Dan nawa za a yi wa sharri?" Ali na zuwa babansa biyu wata wata bai kwashe shi da mari guda biyu. Ali ya ce fafur ba shi ba ne. Ai fa gida ya rikice. Kankace ko Harira ta zarma yafinta akan igiya, ta nufi kawo police station ta taure yan sanda mata biyu, wai aka Rukayya ta talaka wa ɗanta sharri. Baban Ali ne dan bakin ciki ya ce, "Harira wallahi idan kika yadda matan nan ta tafi da Rukayya to kima ba za ki zauna min a gida ba. Sakin ki zan yi, aure da Rukayya da Alba fashi." Kawai sai Harira ta yi zaman yan bori tana birgima a ƙasa tana kuka. Shegiyar yarinya ta zame min kadangaren bakin tulu, in karta in fasa tulu in bata ta bata min ruwa. Auren na wani shekara 25 za a min kan da garki da shi, akan nasa a fito da ɗana haƙƙinsa. A daren ranar ba wanda ya rintsa. Da tsakar dare Rukayya ta sadado ta fito daga ɗaki, lokaci yayi ta gaya wa kanta. Za ta buɗe ƙofa kenan ta ji an ce, "'Yan Nijar." Ta waiwayo ta ido bi da Anti Saude, ta ce da ita kai tsaye, "Kada ki fita, wahalar banza za ki sha ki zama ƙaramar karuwa. Abin da zai raba ki da namiji bai fi kuɗin abinci ba." Rukayya ta yi shiru tana kallon ta. Ta ce, "'Yan Nijar ki yadda da ni." Rukayya nan take ta yadda da ita. Wa zai taimake ta in ba ita ba? Daga ranar bata ƙara kwana a gidan baban Ali ba. Anti Saude ita ta tsaya tsayin daka akan Rukayya ta gudu da ita, ta kai ta asibiti aka cire mata cikin jikinta. Sai da Rukayya ta yi tsawon wata 9 a gidan Anti Saude. Idan ka ganta ba za ka taɓa zaton ita bace. Ta bata cima mai kyau, ta bata kulawa, ta yi bulbul ta zama wanke hannu ka taɓa. Ba abin da ba a koya mata ba, yanayin cin abinci, tafiya, magana, uwa uba kwalliya. Anti Saude kan ce da ita, wannan Hausa ta yi gyara ta ki daure ki iya Hausar Kanawa. Ba a cika so farar ɗaya a gane mace daga ina ta fito ba. Ki koyi canza harshen ki, ki koyi wayo da hilata, ta yadda zaki gwanace a yaudarar ɗa namiji. Rukayya ta takan yi murmushi, ita kanta ta san ta goge kuma ranta a ƙeƙashe yake. Kuɗi za ta nema don bata ga amfanin zama da babu ba. Wata rana da daddare, Anti Saude ta ce, "'Yan Nijar, saurare ni da kyau. Yanzu na yi miki iya fanalbitan ɗin da ya dace. Kin fara zama irin macen da maza za su gani su saka gasa a kanki. Kada ki sake ki manta jikinki shine jarinki. Shi maza za su daka wa wasu. Ina so ki ɗaukaka ki fi haka, kina ji na ko? Akwai wata ƙungiya." Wani sashi na zuciyar Rukayya yana hango mata Mamadu yana yi mata bye bye. Kun ji musumin labarin mai tafiya. Mai tafiya, wani guzuri ka tanada? Alhamdulillah, to, ‘yan tsakar gida. Mu kasance da ku a gobe inda labarin mai tafiya zai fara. Domin a yanzu mun gama jin mafarin labarin kowace jaruma, a yanzu kuma za mu tsunduma cikin labari. Mu kasance da ku a gobe inda zan kawo muku kashi na 8. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.